Ana ji na. Na kusa.
In dai kin karyo layi kwanan layi, to za ki gani da kayan security.
Ta. Kai haka ake ansan baki?
Wai Wai dai waya da muke.
Ba za ka kai ni ciki ba? Gata?
Dama da ke muke waya?
Da ni ce mana.
Ni ba zan
Daddy, what am I seeing?
Indomie.
Thank you.
Akwai farin ciki, akwai nishaɗi, akwai faɗakarwa.
Waye ya gaya miki wato kina da juna biyu?
Wato ya bace ta gani ina ta amai, ina ta amai.
Ƙadiran wa maridan wa alamu hayya.
Ka ji ƙananan hankali. Ka ga kowa sanin me ya faru.
To duk dai ba taimakon juna muka yi ba.
Labari mai tafiya bisa doron fahimta. Wata cakuɗeɗeniya ce ke wanzartuwa cikin wannan gida. Lakabin sunan shirin yana zuwar muku da take kamar haka haka.
Ina koko.
Kuku, kuku.
Bai iya girki ba, sai dai dinga ɓata mana kan abinci da dukiya.
Jigilar ɗaukar nauyin shirin fim ɗin AUK Entertainment.
Bankada.
Buzuzu baki kirin.
A abincin ka ce haɗa-haɗa muke ci.
A garin mahaukata ina ce unguwarku.
Mai hekara.
Kuku.
Tafi security.
Ka kula, na kula.
Sai ai kun buɗe za a higo.
Haka ne.
Sai kun buɗe za a fita. To in kai da wata ran kai za a buɗe ka fita.
Kaka ji ɗan iska, sai kace shi ne mai gidan.
Na san komai. Kuma na ga komai.
To ni ba haka aka gaya ba, aka ce kana fitsarin kwance in bincike ka?
Haba dan Allah.
Wai me yasa a cikin gidan nan ba munafiki algungumi irin ka ne?
La haula wala. Ha! Chief security. Kai ba san ka da shaye-shaye ba. Me kaka faɗuwa?
Wallahi bacci ne.
Kuku, kuku.
Da ayar Qur'ani ina babbaka ki wallahi.
Wallahi ƙarya ne a ce wani ina da juna biyu.
Dan ga Allah ki ga Allah.
Ki zuwa me yake faruwa?
Mahaukaciya ce.
Ke ba na son renin hankali. Ba za ki faɗa min ba?
Ya za a ce kina gidan miji ya ci da ke ya sha da ke, amma kuma ki yanka mishi albashi?
Wannan ai cin amana ce.
Wacce fatakala ce ke wanzartuwa cikin wannan gidan? Wacce tukunya ce ta yi baki ake ƙoƙarin wankewa? Kuku. Mashiryin shirin Awwal Uba Kwakwatawa. Kuku. Ba da umarninsa Nura Shirin. Kuku, kuku, kuku.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda, sulhu yakan shiga tsakani in bai ƙare ba. Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda, sulhu yakan shiga tsakani in bai ƙare ba.
Sun makance, sirri ya kasance, doka ta kazance, sammatsi sai a sanna a tantance. Sharrin duniya ce, yarda an amince.
Hajiya Mami. Afuwa mun baki ana a zo nake kaɗai. So zan shiga daga ciki ni, idan kin koma gida sai ki ce ina gaida kawo.
Insha Allah za su ji. Na ce ba, Mahmud.
Na?
Dan Allah, me ya shiga tsakaninku da Hasina ne?
Hasina kuma? Ba abin da ya shiga tsakanin ita, me kika gani?
Alamu sun nuna mun tana cikin damuwa.
To, wallahi mami da ke ganta hakan nan, ni ma haka na ganta ga baki ɗaya yarinyar ta canza mu. So ban san me yake faruwa da ita ba.
Ka dai daure Mahmud, ka gaya min gaskiyan abin da ya faru.
To ai shine gaskiya da na gaya miki. Wallahi ban san me yake faruwa ba. Gida ce ga ta canza, ta shiga wani irin yanayi ga baki ɗaya kan ba ita ba. Ni ma abin da na gani kenan. So ban san me zan gaya miki yana damunta ba.
Ka san ko maza ne ba ku da tabbas. Sannan rashin imaninku ya wuce kima.
Ba mu da tabbas.
Ƙwarai.
To mami, ban gane abin da ke nufi ba.
Ina nufin ku 'yan daba ne.
'Yan daba? Kai.
Allah ya sa ba mutuwa ba, na shiga uku. Lukuma. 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 Wayo Allah.
Mami kenan. Mazan ne 'yan daba?
Ƙwarai kuwa.
To amma me yasa kika ce maza 'yan daba ne?
Jiya wani ya kashe ƙawarmu.
Ya kashe muku uku. Me yasa ya kashe ta?
Wai kawai dan ya kama ta da namiji a gidansa.
Kawai? To ai wannan abin ya wuce ki kira shi kawai. Girman wannan laifin ba? Aiki ma daina sa mai kalmar kawai.
To ai bai tabbatar da meye a tsakaninsu ba.
Ba wata alaƙa tsakaninsu. Idan da a ce akwai wata alaƙa tsakaninsu ko ta 'yan uwantaka ko wani makamancin haka, ina mai tabbatar miki da cewa babu abin da zai yi mata.
Kar ka kare shi.
Ba ƙoƙarin kare shi nake ba. Abin da nake ƙoƙarin nuna miki a nan shine, ke yanzu ki saka kanki a cikin halin macen da ta kama mijinta da wata a kwance. Idan ke ce a wannan yanayin, me zaki yi? Zaki ji daɗi?
Zan ji ba daɗi, amma mutum ya yi kisan kai, kai kuma Mahmud kana ƙoƙarin kare shi?
Ko mata matsalar ku kenan. Duk lokacin da wani abu ya same ku, sai ku nuna cewa wannan abin gabaki ɗaya ba laifi kuka yi ba. Sai ku yi babban laifi ku nuna ku ba ku yi laifi ba sam sam sam. Amma a lokacin da aka yi muku hukunci akan wani abu da kuka aikata, sai ku yi allambar ku kyamaci wannan abin da aka yi muku. Saboda haka ya kamata a ce wannan abin ku gane ba daidai ba ne ba.
Lukuma. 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 Magana nake maka fa, Lukuma.
Zuciyata Hasina.
Ko ka fi son Muhammad ya shigo ya tarar da kai? Ka daure ka ƙarasa toilet don Allah.
Hasina. Hasina. Hasina.
Na'am.
Hasina, mutuwa zan yi, Hasina.
Ba za ka mutu ba. Don Allah ka rufa min asiri. Ina zuwa.
Hasina, kin cuce ni.
Ai rashin imaninku ne yayi yawa maza.
Rashin imanin mu yayi yawa.
Lukuma, Mahmud ya dawo.
Ke yanzu mami har kina da bakin da zaki kushe namiji?
Ni ko nake da bakin kushe namiji.
To saboda me?
Ban ji daɗin namiji ba, don haka kaga ban ga abin yabo a namiji ba.
Idan na fuskance ki da kyau, na fuskanci kawai kina son kiwo maza sharri ne.
Ba wani sharri wallahi. Kai, bari ma ka ji, ni da ka ganni nan, labari ne mai zaman kansa.
Ai ko zan so na ji wannan labarin.
Da ina da tabbacin sai ka tsine wa maza.
In tsine wa maza? Ni kuma abin da yasa in tsine wa maza, saboda ku ma mata ina mai tabbatar miki da cewa wallahi tallahi ba ku da kirki. Duk wani hukunci da aka yi muku kun cancance shi.
Lukuma, dan Allah ka rufa min asiri. Ka tashi. Ko da dole ne ka shiga. Kar ya shigo ya ganka a nan dan Allah.
Hasina, Hasina, Hasina zan mutu.
Ba za ka mutu ba Lukman. Kar ka jefa ni cikin bala'i.
Hasina mutuwa zan yi Hasina.
An zo gurin. Dalan tambaye ka mana. Idan ka kama matarka da namiji a cikin gidan nan, za ka kashe ta?
What? To ai ina so in gaya miki cewa idan akwai abin da ya fi kisa a aikace, to wallahi zan yi. Allah ya sa na sani.
Me yasa kake cewa idan ka kama matarka ta ci amanarka za ka kashe ta?
Saboda ta cancanci haka shi yasa.
Ina so da ƙaunar da kake mata kafin ku yi aure?
So da ƙaunar da nake mata wannan abin da ta aikata duk ya kore shi.
Me yasa ba za ka iya yafe mata duk laifin da za ta aikata maka ba?
Mami, wannan ba sunan shi laifi ba. Wannan sunan shi ganganci da cin amana.
Hasina ta san za ka iya yi mata komai idan ta yi maka laifi?
Wannan kuma tsakanina da matata ne, saboda haka baki da buƙatar sai kin shiga cikin wannan zancen.
Ni fa zargin ka nake yi.
Zargina kuma? Me yasa kike zargina?
Anya ba ka yi wa Hasina laifi? Domin na ga baki ɗaya tana cikin damuwa. Yanayinta ya canza ba wanda na saba ganinta a ciki ba.
Mami, wallahi kamar kika ga Hasina cikin wannan yanayin, to ina mai tabbatar miki da cewa ni ma haka na ganta. Ban san me yake samun ta ba. Amma kuma menene? A yanzu zan shawo kan matsalar.
Hasina.
Na'am.
Ki kula da Mahmud sosai.
Kamar ya?
Wallahi rayuwanki tana cikin garari a zamanki da shi.
Garari kuma?
Duk yanda kike tunaninsa ba haka yake ba. Wallahi ya wuce tunaninki. Ki kula.
Mami, wai me yake faruwa ne?
Hasina, Mahmud irin Bashir ne.
Wane Bashir ɗin?
Bashir mijin Hafsa doguwa mana, marigayiya.
Kamar ya?
To shi ma ɗan daba ne.
Ya aka kika sani haka?
To bari ki ji. Da kansa ya tabbatar min idan ya ganki da kwarto a cikin gidan nan wallahi sai ya kashe ki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mami.
Na'am.
Daga sai kun yi magana da Mahmud zai iya kashe ni?
Wallahi abin da ya gaya min kenan.
Dan ƙari.
Ko da ke ma kin ka kwarto ne a gidan nan.
Mami.
Na'am.
Kin san ku tambayar da kike mini?
Ƙwarai ma kuwa na sani.
Me yasa kika yi wannan tambaya?
Saboda ga baki ɗaya na ga hankalinki ya tashi daga faɗa miki abin da mijinki ya faɗa min.
Ba komai.
Da komai, Hasina.
Menene komai din?
Me yasa shi Mahmud ba zai yafe miki duk girman laifi idan kin masa ba?
Shi zaki mu wannan tambaya.
Ga shawara.
Ina jin ki.
Ki kula da saba masa, kada ki masa babban laifi.
Insha Allah.
Akwai maganar da ya faɗa min, amma tsoron gaya miki nake yi.
Dan Allah mami, me ya ce miki? Ki gaya min. Mami, na kin tashi tsaye.
Zan tafi ne, Hasina.
Ina za ki je kuma?
Tafiya zan yi.
Me yasa za ki tafi?
Saboda tafiya na ya fi alkhairi.
A'a, dan Allah ki zauna.
Ki ƙyale ni na tafi, Hasina.
Ki zauna, ki gaya min abin da mijina ya ce a kaina.
Kin ga fa Hasina, ni ba zan faɗa miki abin da zai zo ya haɗa ku faɗa ba.
Ba komai, ki gaya min. Menene? Dan Allah, dan Annabi ki zauna mami, ba na son ki tafi. Dan Allah ki zauna. Kin ga, na kunna turaren wuta na a ciki. Zan je in duba. Amma dan Allah dan Annabi kar ki tafi.
Wallahi ba zan tafi ba. Ƙarya Hasina take yi. Wallahi ba wani turare da ta kunna a ɗaki. Kawai dai akwai abin da take yi. Ko alamun tashin hankalin da ke fuskanta da rashin kwanciyar hankali da ya bayyana ƙarara ya isa hujjar da za ta nuna cewa ba turaren wuta ta kunna ba.
Amana dai guda ce, wasu sun Sirri ya kasance, doka ta kazance, sammatsi sai a sanna.
Ki fito ki same ni a nan.
Alhamdulillah ya Allah.
Hello. Karimatu. Karimatu, dan Allah ki ce ta yi haƙuri, dan Allah ga nan. Ba zan kai minti 5 ba insha Allah, ga nan zan zo. Yauwa Karimatu, ki lallashe ta. Kin ji dai ko? Kin ji dai abin da ta faɗa?
Na ji.
Kin ji in ban zo nan da minti 5 ba mama na za ta tsine mun ko?
Ka ƙara yin haƙuri da kuma.
Gaskiya ba zan bari mahaifiyata ta tsine mun ba. Gaskiya ƙara mu fita da mijinki sai dai duk abin da zai faru ya faru, wallahi ni tafiya zan yi.
A'a. Dan Allah dan Annabi kuma ka yi haƙuri, ka rufa min asiri. Ka aure na ya mutu, dan Allah ka yi haƙuri, dan Allah, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri.
Na ji duk abin da za a yi ki yi nan da minti 3 ki gama, amma ni wallahi tafiya gida zan yi.
Anya Hasina ba kwarto ta ka ita ma a gidan nan ba.
Za ka fita a gidan nan nan da minti 3.
Da me za ki fara?
Yanzu zan je in gama da mami.
Bayan nan fa?
Sai Mahmud, zan je in ɗauke hankalin shi.
Amma saboda me gaban ki yake faɗo?
Faɗuwar gabana ma ba ta da halaƙa da halin da muke ciki a yanzu.
Hasina, Hasina. Duk fa abin da yake tayar mata da hankali yana cikin ɗakin nan. Anya ni ko mami ba zan shiga ɗakin nan ba na ga me take ɓoya wanda ba ta son na gani da yake tayar mata da hankali?
Kinga, Hasina, gaskiya ba zan iya haƙuri ba amma ni fa kai ko haura zan yi in fita daga gidan nan Hasina.
Ba za ka iya haura katangar gidan nan ba. Tana da tsayi sosai.
Kai, Allah na shiga uku.
Me yasa biki bashi ya haura ba?
Ciwa.
Wanda kuke magana da shi.
A ina?
A ɗakin ki mana.
Ni ɗin?
Ke mana.
Ummi, waya nake yi fa.
Hasina kenan. To ki je ki ce wa kwartan da kika aje a cikin gidan nan ya ci gaba da ɓuya, domin wallahi idan ya fito kwanansa ya ƙare kamar yadda naki kwanan ya ƙare. Idan kuma kina tantama akan haka, ki ce ya fito su haɗu da Mahmud, zaki ga me zai faru.
Sirri ya kasance, doka ta kazance, sammatsi sai a sanna a tantance. Sharrin duniya ce, yarda an amince, ha'inci sai ya bayyana mugun fassara ce, tarko in ya ƙwace.
Momi, kin san me kike gaya min kuwa? Wallahi mami, ke kaɗai ce za ki zo har gidana ki jefe da mugayen kalaman nan in bar ki wuce ki tafi.
Dakata Hasina. Ni ba sharri nake yi miki ba. Sannan kar ki sa a ranki idan na fita daga gidan nan zan faɗa wa wani abin da ya faru. Ni ƙawarki ce kuma mai rufa miki asiri.
Ki rufa min asiri? Wani asiri za ki rufa min? Mene da za ki rufa min asiri?
Kwantar da hankalinki. Mami ce fa ƙawar Hasina tun a Nasara Academy.
Ki fice min daga gida. Ba ni ba ke daga yau. Kar ki sake zuwa inda nake.
Na yadda. Daga yau ba ni ba ke ba, kuma zan ƙara zuwa inda kike ba. Amma ki sa a ranki cewar ina fita zan samu Mahmud da ce ya shiga lungu da saƙo na cikin gidan nan domin matarsa ta kawo masa kwarto.
Mami, mami, dan Allah tsaya.
Miki mene?
Tsaya ki ji. Mu shiga daga ciki.
Sai na tsaya ne zaki tabbatar min da cewar kin ka kwarto a gidan nan? Ai na riga da na sani.
Mu shiga ki duba. Ni fa babu kwarto a gidan nan fa. Zo mu ji, zo mu ji. Kawai ki je ki gane ma idan ki ne kawai, zo mu ji. Ya sai ki ce na kawo kwarto, mu je ki gani mana, in kin gani da ba shi ne za ki karar ba.
Ƙawata, Allah ya ja zamaninki.
Saboda me ba?
Saboda ban kama ki da kwarto ba.
To da kin kama ni da shi fa.
Da daga nan zan je in sanar da mijinki ne. Sai in ƙarasa gidan rediyo Inda Ranka program.
Ke da kika ce za ki rufa min asiri? To ashe ma ƙarya kike yi kenan.
Aukin manta kenan, ke fa kika ce idan na kama ki da laifi, na rufa miki asiri, biki yafe ba Allah ya isan ki.
Amana dai guda ce, wasu sun makance. Sirri ya kasance, doka ta kazance.
A daman ba tafiya za ki yi ba?
A'a, abin ya zama kora, kora ta kike yi ne?
A'a.
To in ba kora ta kike yi ba sai ki bar ni na zauna na huta ko?
Sha zaman ki ki huta.
Na gode.
Ki baccin ki.
Tarko in ya ƙwace, ƙauna sai a zauce, tashin hankali ashe ba a sauya masa zance. Duk daɗin kwatance ba a yi wa marar ido.
Alhamdulillah ya Allah.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada.
Allah ya rufa min asiri.
Sulhu ya kan shiga tsakani in bai ƙare ba.
Wai ke mami, kanwar baba kice da ba kice ta tafi gida ba?
Kaga, ka bari zan yi iyayena sai ta bar gidan nan.
Ke ma sanin kanki ne mami ce matsalar mu kaɗai a cikin gidan nan, kice ta tafi ta gidan su mana.
Ka bari zan yi iyayena, insha Allah sai ta bar gidan nan.
Allah ya tsine wa mami.
Amin, amin ya Allah.
Ki je ki same ta, ki je ki
Ina zuwa.
Ya dai kamata ka yi amfani da lokacinka domin lokacinka ya alfahari da kai.
Ai ni gara a ce ina da zumunci da a ce ni mara kirki.
Ni kuma na zaɓi gara a ce min ban da kirki akan a ce min bana da zumunci.
Ah, Malama Siya, me yasa kika zaɓi rashin mutunci akan zumunci?
Saboda shi zumunci mai yinsa ko a musulunci ka san da cewa yana da lada.
Wai Siyama, daman kina neman ladan Allah?
Kana mamaki? An gaya maka kowa irinka ne? Lallai.
To ni ɗin wane iri ne?
Baƙi kuma bahaushe.
Gaskiya da riƙon amana.
Amma a wata duniya ba a wannan bare kan da muke ciki. Kai ka sani.
Wannan yarinyar dan dai kawai ina son ki ne wallahi. Shi sa ke mun abin da kika damu.
Allah?
Haba, haba, wannan wani irin huta mami take tun ɗazu tana gidan nan ta fi minti 5. Ki ma ki ce mata kina da uzuri tashi ta tafi gidansu mana. Haba, ta zo ta isa ce ba su da gida, ta tashi ta tafiyar ta mana.
Wallahi ne kaina da kuma ta dame ni, ta ishe ni, ta addabe ni.
Kin ga, in dai har ba so ke mami ta fahimci wani abu a cikin wannan abu, kawai ki ce mata ta tashi ki saita mata hanyar ta tafiyar ta gidansu.
Amin wa alaikum salam.
A'a to. Hajiya mami, ina Hasina ta tafi ta barke kaɗai kuma ana?
Wallahi ta ɗan shiga ciki ne.
Ok, tana ciki?
Bari in je, wallahi ni ma ta ishe ni wallahi. Ta
Sai ka ce masu da gida, ki je ki same ta.
Bari in je, ina zuwa.
Mami, wannan irin naci, ni ban taɓa ganin mutum irin wannan. Mutum ya yi aure a basa ya huta, ku dinga zuwa gidan kawaye. Haba, tana da naci.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda, sulhu yakan shiga tsakani.